To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi kamar kullum. Idan kuka biyo mu cikin wannan tattaunawa da za mu yi tare da ku a halin yanzu, za mu kawo muku sinƙi-sinƙin muhimman abubuwa da suke faruwa musamman a Jamhuriyar Nijar. Tun daga kan abin da ya shafi ƙara jihohi, abin da ya shafi tsaron ƙasa da dai sauran abubuwa muhimmai wanda idan kun biyo mu a ciki za ku ji halin da ake ciki a halin yanzu a Nijar. Ku dai kawai ku biyo mu ciki domin ji da ganin abin da za mu wallafa muku a wannan shafi a kuma cikin wannan taƙaitaccen bidiyo wanda ba za mu bari ya tsawaita ba. Da farko za mu fara da abin da jarida mai taken Muryan Afirka TV ta wallafa, inda ta wallafa a shafinta na intanet ta ce daga ranar 25 ga watan daga ranar 25 ga wannan watan na Afrilun da muke ciki na shekara ta 2026 za a fara buga sabuwar katin ɗan ƙasa samfurin ƙungiyar ƙasashen AES a birnin Yamai kafin nan, watan kafin nan gaba kaɗan a fara bayar da ita a sauran jihohi, watan a sauran jihohin ƙasar ta Nijar, a cewar Janar Muhammad Tumba, wanda yake shine ministan cikin gida na Nijar. A rahoto na gaba kuma, Nijar za ta ƙara yawan jihohin ƙasar daga 8 zuwa 16, kenan za a ninka. Ministan cikin gidan ƙasar Nijar, wato Janar Mohammed Tumba, shi ne ya sanar da hakan a yayin wata hira da aka yi da shi a kafar talabijin ta ƙasar wacce ake kiranta da RTN a ranar Talata. Inda idan muka koma jaridar Fitilar Nijar, ita ma ta ruwaito wannan rahoto kamar yadda muke gani a cikin hotuna, inda suka ce za a ƙara yawan jihohin Nijar daga 8 zuwa 16 da nufin ƙara kusantar da hukumomi da al'umma. Ministan cikin gida ne ya bayyana hakan a yayin bibiyar ayyukan da ma'aikatarsa ta gudanar a tsawon shekara guda. Wato a wannan lokacin da yake bibiyan ayyuka, wannan hirar da aka yi na tattaunawa da shi, a wannan lokacin ne yake sanar da wannan batu. A cewarsa, an yi nisa game da wannan shiri. Nijar mai yawan al'umma kimanin miliyan kusan 25, wanda take da faɗin murabba'in kilomita 1 watan point 267000. Wannan shi ne a taƙaice dangane da ƙara yawan jihohin.
To, masha Allah, masha Allah. Ministre de l'Intérieur na Niger, Mohamed Tumba, bisa kai da tsarin da aka yi na ƙara jihohi na Niger daga huit régions zuwa 16. Masha Allah, hakan ya yi sosai. Wannan abu ne gaskiya da mun ji daɗin shi sosai, kuma abu ne da muka daɗe da mafarkin shi. To, Allah Ubangiji kuma ya nuna mana lokacin da za a ƙara wa'annan jiha takwas kin su kule jiha 16. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne cikin ƙasarmu, kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne a ƙasarmu. Muna yi ma ƙasarmu fatan alkhairi tare da shugabannin mu duka. Muna yi muku fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba da ikon ci gaba da kawo ma 'yan Nijar abin da zai ciyar da su gaba. Allah ya taya ku riƙo, insha Allah. RSP.
Mu karkare da ku. Har ila yau, wannan jarida ta Fitilar Nijar ta sake rawaito cewa shugaban ƙasar Chadi Ya fara ziyartar aiki a Algeria a wannan Laraba. Shugaban Abdelmadjid ya tarbe shi a filin jirgin Algiers, inda aka yi masa tarbo irin na ban girma kamar yadda kuke gani a cikin hotuna. To za mu taƙaitu da wannan labari iya haka. Ku kasance da mu a cikin wani muhimmin labari a nan gaba mai zuwa. Kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, comment, liking domin saƙon ya kai inda muke so ya kai. Mun gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Masha Allah.